Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Dandalin Matasa. Shirin Dandalin Matasa dai shiri ne da kan gayyato muku matasa daga sassa daban-daban na faɗin ƙasar domin tattaunawa da su akan abubuwan da suka shafi siyasa, kasuwanci, ilimi, zamantakewa da dai sauransu. Shirin da kan zo muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, tare da ni Amina Adamu. To, kamar yadda aka saba, yau ma muna ɗauke da sabon maudu'i da za mu tattauna akan yadda wato kasuwancin zamani zai amfani matasa, ko kuma in ce shin matasa na iya samun kuɗi ta kasuwancin zamani wanda Turawa suke ce ma digital? To, akan haka ne kuma muka gayyato wani babban bako da za mu tattauna da shi akan wannan maudu'i. Amma kafin na gabatar muku da bakon namu, za mu je mu ɗan numfasa, wanda idan mun dawo shirin zai ɗora. Kar ku nisa daga ba akwatin talabijin ɗinku, ku dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. A baya na muku bayanin muna ɗauke da wani bako da za mu tattauna da shi akan wannan maudu'i. Wanda bakon namu dai ya kasance matashi ne, ɗan kasuwa, ɗan gwagwarmaya na yau da kullum, sannan kuma shugaban a wato kamfanin MM Stitches. To, bakon namu dai shine Mubarak Bala Marado. Malam Mubarak, barkanka da shigowa cikin shirin.
Yauwa, sannu.
Ka same mu lafiya? Ya hada-hada na yau da kullum da sauransu?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
To, masha Allah. To, kamar yadda ka ji na yi bayani, za mu tattauna akan wato kasuwancin zamani wanda a Turanci ake ce ma digital. To, shin a matasa na iya samun kuɗi ta wannan kasuwancin zamani? Za mu so mu ji a wasu hanyoyi ne da farko dai matasa za su iya koyon wannan kasuwancin zamani haka.
Eh to, gaskiya matasa za su iya koyon wannan kasuwanci ta ɓangaren daga farko da farko dai mutum zai iya samun, inda hali zai iya samun laptop, ma'ana kwamfuta. So in baka da halin kwamfuta, za ka iya mallakan wayar hannu ko da ba mai tsada ba.
Amma dai ya kasance irin smart dai haka nan.
Yawwa, smart, yes. To in ka tanadi wannan, in Allah ya yarda, in dai za ka iya karantawa ka rubuta, ma'ana ka yi boko kenan, za ka iya karatu da rubutu. Ta wannan ɓangaren shine mataki na farko da za ka iya fara wannan sana'a.
Okay. Sannan kuma akwai irin kaman programs hakan nan ko kuma wasu irin shirye-shirye da ya kamata a ce mutum ya kalla domin koya, saboda kaga bayan ka mallaki abubuwan da ya kamata a ce ka yi amfani da su kamar su wayoyin hannu da sauran abubuwa, don zaka ga wasu ma zaka ga irin in za su yi irin kaman content ko kuma za su shirya wani abu wanda suke so su dora haka irin a shafukan zumunta da sauransu, zaka ga irin wasu kan saya kamera, wasu kuma suna amfani da kameran waya, wasu za su saya irin su haske LED light da sauransu da haka da za su yi amfani da su. Shin kana ganin akwai wani basira da ya kamata a ce mutum ya koya domin ya yi irin wannan abin? Sannan kuma a ina ne zai iya samu? Akwai irin shirye-shirye haka da ya kamata a ce mutum yana kallo domin koyan irin wannan harkoki?
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Akwai shirye-shirye wanda ma za ka iya zuwa in kai searching ma a YouTube haka. Akwai wanda musamman ma suna koyar da abubuwan ai sosai, za su yi maka bayani kuma za ka fahimta. So in dai kana da wayan hannu kuma za ka ɗan sa data ko da ba yawa, so za ka iya koya ta wannan ɓangaren. In dai za ka iya karanta ka rubuta, to za ka iya koya.
To, kamar irin waɗanda ba su je makaranta ba fa, kuma irin karatun dai da rubutun sai a hankali, kila turancin ma dai to gashi nan gashi nan ne, akwai yanayin da zaka samu irin a yaren da kake so hakan nan ka koya da sauransu?
Kwarai da gaske, akwai su.
Kamar a ina ne kake ganin za a iya samun?
Duka the same time a YouTube din ne.
Da a YouTube din
A YouTube din ne. Za ka iya ma wani magana ma ya zo ya nuna maka, a irin kamar abokinka haka wanda ya yi makarantar, zai iya nuna maka, zai shigan maka wurare daban-daban. Abin da kake so za ka gaya mishi, ya rubuta ya maka typing, sai a fito ma da videos din yadda za ka riƙa yin abun. In ma ba za ka iya ba, za ka iya kullum kana zama kusa da shi, sai ka yana nuna maka abubuwan da za ka riƙa yi din, shi ya yi rubutun ya abun nan, sai ka koya din.
To.
To, kana ganin akwai irin wasu ƙwarewa da ya kamata a ce mutum yana da shi domin yin ire-iren waɗannan abubuwa? Saboda za ka ga duk abin da ya shafi irin su a fasahohin zamani, kamar ɓangaren digital ɗin kenan da sauransu, za ka ga dole sai bayan karantan abun, dole sai mutum yana da irin ilimi ta ɓangaren abun. Ina nufin sai mutum yana da wani ƙwarewa hakan nan sosai ta wannan ɓangaren kamin ya iya. Kana ganin dole sai mutum yana da wannan ƙwarewan, ko kuma ba sai mutum yana da ƙwarewa ba, kawai da ka koya za ka iya yi, ko ma yaya ne?
Eh, gaskiya akwai kwarewa, akwai kuma yanayin ba sai ka kware din ba. In dai kana da bukatan abun, so za ka koya a lokacin da kake so. Amma kuma akwai kwarewa. Kwarewan da ya fi muhimmanci, in ka nemi ilimin kwarewa akan wannan abun, ya fi muhimmanci a kai akan ka ce za ka je ka koya kai tsaye saboda kana so ka shiga abun kai tsaye. Ba zai yiwu ba ai, sai ka yi taking time dole.
Sai ka zamanto cewa kana da wasu qualities hakan nan da zai iya barin ka kai.
Sai ka je irin ka koya a makaranta misali, ko a irin kaman irin ai akwai inda ake training na irin wa'annan abubuwan. Misali, za ka ga wata 6, wata 3, duka za ka dan biya kuɗi a kokkoya maka. Ba dole sai ka je makarantu ba ai. Sosai akwai wurare daban-daban da ake koyawa.
So irin wa'annan wajajen kamar irin makarantun online ne, ko kuma waje ne da zaka je ma musamman ku je ku zauna da waya da system da su waye waye a koya, ko kuma yaya abin?
Akwai na online din ma, a WhatsApp za ki ga an buɗe group ma ana karantar da ku wa'annan abubuwan. Akwai kuma wurin da za ki ga sun buɗe hall haka, suna koyarwa, har certificate ma za su baka. Za ka biya su adadin watannin da za ka yi su koya maka. Za ka ga in ka gama za su baka certificate. Na online din ma suna ba da certificate ai sosai ma.
Sosai. To a kana ganin na online din yafi, ko kuma wanda zaka je kai tsaye ka je ka zauna a yi shi kana ji kana gani yafi? Wane kake ganin za a fi amfana da shi?
Gaskiya Kowa da kalan fahimtan shi. Wani kinga in kika mishi abu online ba, to ya riga ya gama ɗauka ne kawai. Wani kuma in ya je ya gani practical a fili yana gani abun, to shi a nan ne fahimtan shi zai fi shiga.
To hakan dai ina ganin kana nufin ya danganta da irin fahimtar mutum.
Kowa da irin fahimtar shi, ƙwarai kuwa.
Sosai. To kana ganin hakan yana da amfani ga irin yanayin kasuwanci na zamani yanzu, idan mutum ya kasance yana so ya yi kasuwancin zamani, hakan kana ganin yana da amfani?
Sosai ma, yana da amfani.
Wani kalan ci gaba kake gani ake samu ta wannan ɓangaren?
Gaskiya wannan ɓangaren mutum zai iya samu, zai iya ma samun irin, akwai ci gaban da zaka samu a ɓangaren, saboda ta ɓangaren tallata wasu kasuwanni daban-daban irin kuma zaka iya creating din kamar irin su irin manhaja haka, mutane su riƙa amfani da ita.
Ka samar da manhaja na kanka kenan da sauransu.
Yawwa, mutane su dan riƙa following naka, suna amfani da ita, saboda kai ma za ka dan samu naka a wurin.
Ka ɗan samu naka.
Yawwa.
Sosai. To baya ga irin ka creating manhajan kamar yadda ka faɗa, kamar in ya kasance tsantsar kasuwanci kake so ka yi wanda ya shafi irin harkoki na waje, shigo da kaya da sauransu, kana ganin wannan ɓangaren digital din yana taimakawa kuwa?
Kwarai kuwa, yana taimakawa.
Ta ya kake gani yake taimakawa?
Shi ma still ne zaka buɗe manhajan ne, a cikin manhajan zaka riƙa sai da kayayyakin ka ma, mutane suna saya a wurin kuma.
Kuma kana ganin hakan zai fi sauƙi?
Ya fi sosai ma, zai fi sauƙi sosai, saboda a wannan wurin ma ƙarshen ta ma ta yiwu kamfani ne ma ya ɗauke ka aiki a wurin. So a ta manhajan nan ka sai da kaya, kamfani zai baka naka kason irin riba, irin in an cire kayan, an sai kayan, za a cire ma kasonka da aka yi alkawari za a riƙa baka a ta wannan ɓangaren. To ya fi ka je ka kashe a baka, ka je ka siyo abu, ka zo ka kashe kuɗin ka, ka je ka dawo, akan kuɗin da zaka kashe kuɗin mota ɗin nan ko kuɗin jirgi da zaka hau. To in ka saida online, kin ga wannan kuɗin ya ragu. Data ne kawai zaka ci, data ko kaɗan kasa zaka iya amfana da shi ka sai da manhaja ka, sai dai ku biya kuɗin, maybe kuɗin da za a kawo muku kayan inda za ku kawo shi.
Sosai. To kana ganin idan matashi ko matashiya ta tashi tana so ta yi irin wannan kasuwanci da ya shafi online da sauransu, kana ganin mutum zai iya fara ko ba jari haka, ko kuma dole sai ya kasance akwai jari ko da kaɗan ne kamun mutum zai iya fara?
Gaskiya jarinka shine ya zan ka mallaki wannan wayan ko laptop ɗin nan.
Dole dai ana buƙatar dai a cire kuɗi.
Dole sai ka nemi wayannan ɗayan biyu ɗin nan, shine kawai.
Shine jarin da kake buƙata. So baya ga shi akwai kuma wani kuɗi, tunda kaga Abin da sai an koya ne, kamar yadda muka yi bayani a farko.
Shine ƙwarai
Akwai wasu kuɗaɗe da kake buƙatan ka biya domin koyan wannan harkan, ko kuma za ka iya kawai ka samu ko ina kawai ka cusa kai ka koya?
Eh, akwai inda za ka je ka biya kuɗi ka koya sosai ma. Akwai kuma yanzu kamar ni yanzu kana da wayanka, za ka sa data ne ai. Duk irin abu ga su za ka yi searching a YouTube ko a Google, za ka yi searching, ka yi tambaya ya baka ansa. To ana dai buƙatar dai ka koyi ilimi, misali ka ɗan yi karatu, at least dai kana iya karanta kuma ka rubuta. Shi ake buƙata firstly. In ka koyi wannan, sai ka ɗan mallaki wayanka, don ɗan data kuma wanda ba yawa za ka iya sawa. Yawa awa 2 dai, akalla dai awa 2 ya ishe ka kai duk abin da ya kamata ka yi. To datan awa 2 ba wani data ba ne ai, in dai har za ka yi abin nan ɗin.
So kana ganin kuɗin da ake biya domin koyon irin wa'annan kasuwancin, kana ganin yana da wasu yawa ne sosai, ko kuma ɗan kuɗi kaɗan ma za ka iya ka samu kaɗan tattara ka shiga harkan da shi?
Gaskiya ya danganta daga wurin da za ka koya. Kin san kowa da farashin shi. Yawwa, to haka ne.
Oh, sosai. To kana ganin na online din ya fi sauƙi, ko kuma wanda zaka je dai a zauna a ajiye a koyar da kai da sauransu ya fi sauƙi?
A ni a nawa gaskiya ne, kamar ni yanzu kin gani ba sana'a ɗaya nake da shi ba misali. Gaskiya ni na online zai fi ni a nawa, amma a wurin wani zai iya zama a zahiri din a mishi shine zai fi sauƙi a wurin shi. To for me gaskiya ni online zai fi mu.
Ok, saboda online ba sai ka biya kuɗin transport ka je waje ba, kawai kana zaune a gida kawai kunna wayanka za ka yi, ka ba da lokaci ka koya da Haka ne sosai.
Kwarai kuwa, sosai ma.
To idan muka duba kalan wannan kasuwanci ya kasu kashi-kashi, amma dai bari mu ɗauka kashi, bari mu raba shi gida biyu. Akwai waɗanda suna da irin kayayyakin da suke sayarwa, kusan wanda zan ce product hakan nan, kila kayayyaki kake da su, ko kuma wasu man shafawa ko jewelries, ko kuma irin su dan kunne su waye waye da kake sayarwa kake yin shi ta online. Sannan kuma akwai waɗanda kawai irin kaman creating software suke yi, kamar yadda kai maganan suna kirkiran manhaja ko kuma suna samar da irin kamar flyers, irin wasu abubuwa dai da ya shafi irin wanda za a yi shi kan waya da intanet da sauransu. Idan muka duba ɓangare biyun nan, wanne ne kake ganin ya fi sauƙi kuma ya fi amfani ga matasa?
Eh, gaskiya wannan ɓangaren biyu din dai, kamar ka kirkiri din manhaja din, website din ka kirkira, sannan kuma bayan ka kirkira sai ka dinga tallata abubuwanka a ciki, shine gaskiya zai fi.
Kenan ka haɗe ɓangare biyu ɗin kenan.
Kwarai kuwa.
Na fahimce.
Kwarai kuwa, shine zai fi kawai.
Ok. To idan muka duba da irin abubuwa haka kuma da kuma dai na rayuwa, za ga ana samun irin ƙalubale da sauransu. Idan muka duba wannan harka na digital kasuwanci, wani kalan ƙalubale ne matasa ke fuskanta a cikin wayannan harka?
Gaskiya kalubalen da suke fuskanta shine irin masu yi musu hacking na website nasu, suna samun matsaloli a irin wannan. Zai iya kai ga har su je su dinga asaran kuɗaɗen su a banki, ana cire musu kudade ta wannan ɓangarorin. To irin wannan abun ne shine kalubalen da suke fuskanta.
Baya ga haka, ba wani ƙalubale da kake ganin za su iya fuskanta, duba da cewa abu ne da ya shafi waya, ya shafi laptop, irin kamar misali a ce device ɗinka ya samu matsala, ko kuma ba wuta, ko kuma dai wasu ƙananan abubuwa dai na yau da kullun da zai iya shafan kasuwancinka, bisa ga wanda zai tashi kawai ya yi wanka, ya sa takalmi, kawai ya je shago, ya je ya kasuwancin shi ya dawo? Kana ganin fuskantar irin waɗannan matsalolin ba zai kawo cikas ga yanayin kasuwancin mai online ɗin nan ba?
Sosai, yana kawo. Kamar ɓangaren rashin wuta din ma yana kawo muna gaskiya, yana kawowa sosai, da kuma ɓangaren lalacewan wayoyi da sauransu, duka irin wannan abun duk ana samu gaskiya.
Sosai. To akwai irin abubuwa hakan nan, yawanci zaka ga akwai irin matsalolin samun masu damfara hakan nan da sauransu, kamar yadda wasu kan kokawa da irin customers za su zo a yi magana, a yi waye waye hakan nan, wani ya biya kamar rabin kuɗi, ka tura mishi kaya, sai kuma ba zai zo ya biya ka ba da sauransu. Kana ganin masu irin kasuwancin zamani ɗin nan suna yawan samun matsala akan damfara bisa ga waɗanda suke yin kasuwanci wanda ba na zamani ba, kawai a je gargajiyance a saya a sayar a kasuwa da sauransu?
Gaskiya sosai, ana samun matsaloli sosai akan irin wannan. Misali mutum ya ce ka tura mishi kaya, Bai tura maka kuɗi ba. Wani tun daga ka tura mai wannan kayan, to shikenan, numban shi ba zai ƙara shiga ba. Ya riga ya ci wannan kuɗin kawai. Wani yanzu ai dabaran da ake yi, dole sai mutum ya kawo kaya wanda ka tura, sai ka ga alert sannan ya ba mutumin nan kaya. Haka ake yi.
To fa, wani ɓangare kenan, kai da zaka saya din kai ne sai an kawo maka ka gani tukunna kamun ka biya kuɗi, ko kuma shi mai sayarwa sai ka tura mishi kuɗi kamun ya baka kaya?
Yanda ake yi ai, kamar yanzu ni an sai kaya a wurina, to in na ba da already, wanda na ba ma mai mashin dina, mai wanda yake min delivery, in na bashi, dole ya sani already, mun san yanda muke yin ka'idojin abu. In ka je badawa, sai ya kira ni ya yi confirming cewa an tura mun kuɗi kamin ya bar kayan a wurin.
Kamin ya miƙa, eh.
Kwarai kuwa, to haka abun yake yi.
Sosai. Kana ganin su waɗanda za su saya, idan aka yi hakan ba za su ga kamar irin ana cutar su ba ko wani abu?
No, ai already kamin ai haka din, a website ɗinka za ka rubuta wannan abubuwan. Yana daga cikin ka'idojin kamfanin ka ai. In mutum ya yadda zai siya.
Ka san so da yawa wasu masu sayan irin kayayyaki online haka, kwastomomi sukan koka da cewa za su biya kuɗi kamun a kawo musu kaya, in kuma aka kawo sai su ga kayan ba haka ba, ko kuma wani ma an kawo kamin a miƙa maka fa ba za a nuna maka kayan nan ba. Kila duk irin an yi abin da Turawa suke cewa packaging da an rurrufe shi, baka sani ba. Sai ka tura kuɗi an baka kayan ka har ka shiga cikin gida, sai ka je ka ga ba haka ba, kuma bayan da za a yi kamar kila ma shi mai delivery din ma ya riga ya miƙa ya wuce, bayan da za a yi ka samu kamar. To ta ina ne za ka iya ka samu ka yi korafi da su waye waye?
A sosai ma, yanzu ai an daina wannan ai. Yanzu in kaya bai maka ba, kana mai da.
Ta ya za a yi kenan ka maida?
Suna da office office wurare daban-daban. Ta yi ma a anguwan kuma akwai office. Ba dole sai an ba mai mashin ba ma, za a gaya maka address ɗin da za ka je ka karɓa kayanka. Yawwa, in kayan bai maka ba, a office ɗin za ka sake zuwa kuma kai complain. Za su sake maidawa a kawo maka wanda kake so ɗin. Ai an ci gaba sosai, an caccanja wayannan abubuwan.
To ta ya kake ganin za a shawo kan kalubalen kamar irin masu damfara hakan nan da sauransu?
Gaskiya masu damfara dole ne sai an sama irin manhajoji securities da yawa sosai. Kin san akwai securities wanda za a sassaka ma irin app haka wanda ba zai yi su yi hacking din shi ba, in dai ba tare da wanda aka yi creating din shi ba. To shine zai iya ba da dama har a saci app din sosai ma.
To kamar ta ya kake ganin zaka iya samun irin wa'annan securities din kenan?
Eh to, gaskiya a ɓangaren wanda suka yi karatun kwamfuta sosai, a wannan ɓangaren nasu ne gaskiya.
Eh, kawai dai zaka ba da information ɗinka sai su nemi yadda za
su ne za su yi maka, ƙwarai kuwa.
Sosai sosai. To har yanzu dai a ɓangaren kalubalen su a wato masu irin kasuwancin zamani hakan nan sukan koka da irin kamar delivery hakan nan, ya kasance cewa delivery bai iso da wuri ba da sauransu. Ta ya za ka magance samun cewa irin ka wato gamsar da customer ɗinka akan lokaci, ka bashi abin da yake buƙata da sauransu ba tare da an samu matsala ba?
Eh to, gaskiya ɓangaren delivery kan abu ne mai wahala gaskiya, yana da wahala sosai. Don kaga wani zaka tura mai mashin misali wanda suke kai kayan, in ka tura shi, kamin ya kai, maybe hold up ya riƙe shi a wani wurin, ko kuma ma'aikata sun kama shi, maybe irin yayi overtaking wani an kama shi da sauransu nan. Kaga kai baka sani ba in ba ya kira ka ya gaya maka ba, shi kuma ba zai faɗa ba. Zai yanda zai yi kawai ya kwaci kan shi ya je ya kai kayan. To in ba ya yi bayani ba, ba za a sani ba. Saboda haka abu ne wanda yake faruwa wanda ba wanda ya san zai faru. Kawai in dai ka ba mutum delivery, in dai har ya kawo ma kaya, to dole za ka yi haƙuri lokacin da ya kawo maka. In dai ya kawo maka a abin da kake so din, haƙuri za ka yi din dole. Amma irin wannan abun suna da wahala.
Haƙuri, kai ma mai sai da kayan.
Yawwa, kai ma ka yi haƙuri dole, saboda ana samun wa'annan abubuwa wanda kai baka san za su faru ba. Dole ne a business dama akwai hasara kuma akwai kaddara. Dole ne za ka ɗauka wa'annan abun biyu. Yawwa.
Sosai sosai. To idan muka dawo kuma ta ɓangaren a yanda hakan zai amfani al'umma, kana ganin idan gwamnati ta sa kai a irin waɗannan kasuwancin zamani wajen ganin sun koyar da matasa yin kasuwancin zamani, ya kasance cewa matasa sun haɓaka kasuwancinsu da aikin yin su da sana'o'in hannu da sauransu dai ta wannan amfani da yanar gizo da sauransu, kana ganin hakan zai taimaka?
Kwarai kuwa, zai taimaka musu sosai.
Ta wani hanya kake ganin hakan zai taimaka?
Ta ɓangaren sai musu kayan aiki din. Yawwa, sai musu kayan aiki, a koya musu kamar yadda muka yi magana a kwanakin baya din, gwamnatin ta taimaka musu ta sai musu kayan aiki kamar irin su kwamfuta da kuma wayoyin hannu din da ba dole sai mai tsada ba fa, haka sai dan madaidaici wanda zai iya amfanar da kai.
Okay. Sannan in aka sassaya musu kenan, sai a hada irin kaman lokutan da za a ringa koyar da su da sauransu.
Shine ƙwarai kuwa.
Haka ne. To kana ganin idan ya kasance gwamnati za ta yi haka, wasu kalan mutane ne ko kuma ta ya za a ta samu kalan matasan da ya kamata a ce za su samu su sa su a cikin wayannan harkokin?
Ya, akwai matasa wanda already sun yi karatun abun. To za a kawo su ne, su ne za su dinga karantar da waɗanda ba su yi karatun ba.
Ba su yi karatu
Kwarai kuwa, saboda a rage cinkoson masu zaman banza da sauransu dai.
Haka ne.
Haka ya kamata.
To ta yaya kake ganin ita gwamnatin za ta amfana idan ya kasance cewa su matasan sun koyi ire-iren abubuwan sana'o'in online ɗin nan da sauransu? Kana ganin zai haɓaka irin tattalin arzikin ƙasa hakan nan da sauransu? Ta yaya kake ganin gwamnati za ta
Gaskiya gwamnati za ta amfana da waɗannan abubuwan sosai, saboda kin ga, ko in ce bari in saka ko ɓangaren siyasa ma, gwamnatin nan da ta ba su suka koya waɗannan abubuwan, a ɓangaren siyasan ta ma za ta amfana da shi, saboda already ta koya musu, za ta sa musu data da waye don su dinga tallata ayyukanta da sauransu. Kin ga anan ma ta amfana da su. To shine da irin wannan abu.
Banda ɓangaren siyasa, baka ganin akwai wani ɓangare da za ta iya moran hakan? Ko kila ta ɓangaren tattalin arzikin ƙasa, ko kuma wajen haɓaka yanayin yadda ƙasa za ta bunƙasa da sauransu, ta ɓangaren irin kamar fasahohin zamani, kamar technology da sauransu?
Eh, gaskiya akwai ɓangaren ma da za ta amfana wanda ma baki faɗa ba. Kin ga ɓangaren tsaro, securities, dole za a dinga gaya wa gwamnati information, abubuwan da suke faruwa a ta wannan ɓangaren kenan.
Duk wani harkan shiga da fita duk za ta ringa sani da sauransu.
Yawwa, duka za ta sani. In har an koya ma mutane matasa wannan abun.
Sosai sosai.
Kwarai kuwa.
To ina ga za mu je mu ɗan numfasa, idan muka dawo shirin sai ya ci gaba. Masu kallon mu, shirin Dandalin Matasa kenan da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kun ji yadda tattaunawar mu yake kasancewa da Malam Mubarak akan wannan maudu'i mai taken "Shin matasa na iya samun kuɗi ta harkan kasuwancin zamani wanda Turawa suke ce ma digital?" Kar ku nisa daga ba akwatunan talabijin ɗinku, za mu tafi mu ɗan numfasa, idan mun dawo shirin zai ɗora. Ku dakace mu. To madalla masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci, kuma a daidai wannan gaba shirin zai ɗora. Malam Mubarak, barkamu da dawowa daga hutun lokaci.
Yawwa, sannu.
To a kafin mu tafi mun tattauna abubuwa da dama, amma yanzu zan so mu duba ɓangaren irin shafukan sada zumunta kamar irin su TikTok, Instagram, Twitter da dai sauransu, wanda yawanci zaka ga dai su ne dai asalin wajajen inda yawanci ake zuwa a ga tallace-tallacen irin abubuwa haka, har ya kasance irin an samu kasuwanci mai kyau da sauransu. To ta yaya kake ganin a shafukan sada zumuntan nan suna amfana ga masu irin kasuwancin zamani ɗin?
Eh, gaskiya suna amfanar da masu kasuwancin zamani sosai. Don kin ga ɓangaren ma irin wurin tallace-tallacen ma ya danganta daga masu bibiyan ka ɗin nan, shafinka. In kana da mabiya sosai, za ki ga irin kamar Facebook za su riƙa baka kyautuka da sauransu, kuma su ma mabiyan za su iya baka kyauta. Don akwai level ɗin da in ka kai ma, Facebook ma yanzu suna biya, da kuma su TikTok da sauransu nan duka suna biya lokacin. Bayan ka tallata manhajar, ka tallata kasuwancinka, kuma in za su baka kyauta kuma. Akwai level ɗin da kake kaiwa su baka ɗin.
Su ma za su ringa biyan ka kenan.
Za su ɗin Yes, haka ne. Ya danganta da mabiyanka sosai da kuma irin posting ɗin da kake yi.
Sosai.
Kwarai kuwa.
To ta ya za a yi ka gane wasu kalan content za ka ringa yi, ka ringa ɗorawa a irin shafukan sada zumunta wanda zai jawo maka kalan mutanen da kake buƙata?
Eh, gaskiya abu ne wanda sai ka tsaya ka natsu, ka duba da kyau, saboda za ka ga kamin kai ka fara ai wasu suna yi, to za ka ga irin yadda suke yi, kai kuma sai ka samu kai creating naka wanda zai kawo maka irin wannan abubuwa.
To kana ganin akwai wasu irin hanyoyi ko kuma 'yan wasu ɓoyayyun hanyoyi wanda kusan za a ce ma cheats wanda mutane suke yi da za su iya samun ire-iren wa'annan haɓaka, ka samu irin viewers da yawa, likes da yawa da sauransu haka?
Kwarai, sosai ma, sosai da gaske. Akwai wanda su ba su da ma aiki ma a wannan ɓangaren ma, sai irin ma su kara maka followers ma. Su kuma suna samun kuɗi a wannan ɓangaren.
Ta ƙara maka followers?
Kara maka followers, za ka biya su kara maka ba. Kwarai da gaske.
To idan za ka yi ire-iren wa'annan contents domin tallata manhajanka, kana ganin akwai wasu abubuwa da ya kamata ka lura da shi kamin yin ire-iren wa'annan contents ɗin domin ya kasance cewa ka fara a sa'a kuma abubuwa sun tafi daidai?
Eh, gaskiya akwai yanayin da zan duba, irin in na yi posting misali, kamar liking guda nawa nake samu. So shine in na ga kamar bana samu da yawa, to zai zama kenan in kai wancan abun ma za ka irin kashe datan ka ne a banza, ba lalle ka samu kuma followers din ba da yawa. Amma in kana da followers ko kuma kana posting mai ma'ana wanda mutane za su gani su yaba, to irin wannan abun ka kula da shi sosai, ka tsare kuma mutuncinka, irin komai duk abun da za ka yi posting ya zan mutane sun yaba. So shine abun da za ka yi. In ka duba wannan ka ga lalle yana yi, to shine za ka ci gaba da abin da ya kamata ka yi.
Kenan dole sai ka yi la'akari da abubuwan da kalan mutanen da kake so ka ja ra'ayinsu, abubuwan da suke so kamun ka yi content ire-iren wa'annan domin jan ra'ayinsu kenan.
Kwarai da gaske.
To idan muka duba, tun da shafukan sada zumunta sun kasu kashi-kashi, a waɗanne shafukan sada zumunta ne kake ganin za su fi taimakawa wajen haɓaka maka irin kasuwanci haka, ko kuma kana ganin kowanne ma kai lafiya lau ne?
Eh, gaskiya kusan kowanne ma yana yi, kamar Facebook, Instagram, TikTok da dai sauransu dai.
Amma baka ganin akwai wanda idan ya kasance shi kafi ba da muhimmanci akan shi zai fi kawo maka irin customers domin ka yi business ɗinka yadda ya kamata fiye da sauran?
Eh, gaskiya kamar Facebook dai kam, shi kan gaskiya zai fi kawo da TikTok ma. To wannan biyun ma, na ukun su shine Instagram din. Wallahi su ne za su kawo maka duk abubuwan da kake so in dai ka riƙe sosai a ɓangaren kasuwanci.
Okay. So idan aka duba kamar su WhatsApp da su Snapchat, su ba sai ka wasu.
Kin ga shi WhatsApp, to WhatsApp sai kana da contact din mutum. In ba kuma za ka yi creating page ba ne, duk da yanzu ana creating, sai ka yi abun nan ɗin tallan shi a Facebook, sai mutum ya following ɗinka. To a nan za ka samu, amma shi dole sai kana da number mutum ne yayi. So shi Facebook ne kawai kowa zai iya gani.
Kowa zai iya gani, ba sai
TikTok ma kowa zai iya gani, ƙwarai kuwa. Instagram ma haka.
Haka ne sosai. To idan ka tashi yin ire-iren wa'annan content hakan nan da zaka ringa dorawa domin jan ra'ayin mutane akan business naka, so da yawa zaka ga abin da ya shafi shafukan sada zumunta sai ya kasance irin kana yin wani abu da zai kusan ya kauce hanya kamun ya kasance cewa irin ka fito an san ka sosai da sauransu. Duk da dai ana samun ire-iren wa'annan matsaloli a tsakanin matasa yanzu. Kai a matsayinka na mai hankali zaka so ka guje ma ire-iren wa'annan content marasa hankali, ka ringa yin content mai hankali wanda mutum zai gani ya fahimci abin da kake yi kuma ya yaba, sannan kuma haka ya sa shi ya saya kayanka. So da yawa zaka ga in kana content mai kyau baka cika samun followers ba fiye da irin in kana hauka haukan nan. To ta ya za a yi kai balancing din samun kai content mai kyau kuma ya kasance kana samun followers sosai a matsayinka na wanda zai fara misali?
Gaskiya kamar yadda kika yi bayani, in mutum ba ya yi abun da za a zo a zage shi ba, ba zai samu wanda za su riƙa duba posting nashi ba. To zamani ne wanda ya zo da hakan ne, damuwan kenan, ya riga ya zo da hakan ne. In ba ka yi abu wanda bai da kyau ba, irin an gani shine, kin san mutane suna duban laifinka ne, ba abunka mai kyau ba. Yanzu rayuwar da ake ciki kenan, suna kallon mene za ka yi wanda za a zage ka. Don kai ka shekara kana abun ƙwarai, ba za su dube shi ba. In kana so ka san ana ganin ka duniya, sai ka yi wani abun laifi, Kai posting din shi.
Abu Kiris sai ka ga kowa ya
Za ka ga kowa kawai yana magana a kanka. To wasu abin da suke cewa suna yin abun ne saboda a san su ne kuma saboda su samu followers. To ni on my own, gaskiya ni bana bukatan ni posting din da za a zo a zage ni wai har wai saboda a san ni ma. Iya adadin mutanen da suka san ni a followers ina da kuma wanda suke duba posting dina, a hakan ni na san cewa in na dogara a haka din, Allah shi zai kawo mun mafi girman abun.
To dai kawai dai ana yi a hankali, zaka ringa haƙuri domin abin zai iya ɗaukar lokaci misali kamun ka samu mutane sosai.
Akwai wanda ya ma fi ka daɗewa yana yi, amma bai kai ka followers ba. To ko iya wannan sai ka gode Allah ma, ba wai sai ka abin da za a zage ka ba.
Haka ne sosai. To idan muka duba shi wannan kasuwancin zamani, matashi zai iya ya ɗauka wannan kasuwanci ya zama shine hanyar kasuwanci shi wanda zai dogara da shi a rayuwarsa gaba ɗaya?
Eh, gaskiya zai iya.
Sosai. So kana ganin hakan zai iya kawo kuɗi har ya riƙe mutum da sauransu?
Zai gaskiya sosai ana samu. Kin ga kaman ɓangaren zaka iya ma akwai ma bangarora daban-daban a ɓangaren social media din da zaka samu kuɗi. Kin ga kaman harkan fassara ɗin nan, fassaran yare ɗin nan a rubuce ko a video, duk zaka iya yi da a wannan duk kai posting online din shi. Wasu suna so a fassara musu kaman film ko wani bayani haka, jawabi haka irin na taro da sauransu nan, zaka iya fassarawa. Akwai kuma irin su logo ɗin nan na kamfani da ake fitarwa da sauransu nan. To abin da dai nake jan kunnen matasa a wannan abun, ina ba su shawara, wanda ya san ya iya wannan abun, kar ya tsaya shi karan kanshi shi kadai, ya ce shi kadai zai yi. Akwai tsufa, akwai rashin lafiya. Ka koya wa na bayanka, ma'ana kanne ko kuma wani dai dan uwanka ko da sauransu dai, ko wani irin matashi ne, in dai yana da kirki, ka tsaya ka koya mishi, saboda wata rana za a waye gari kai ba za ka iya ba, sai dai ka gaya mai yayi, zai yi. Kuma a ɓangaren nan kin ga yana samun kuɗi, dole shi ma zai kula da kai, saboda ka taimake shi a lokacin rayuwanka. Kai kana yi, ka taimaka mai, dole shi ma zai taimaka maka daga baya. To shine shawaran da nake ba mu matasa.
Gaskiya ne, saboda abin ya yadu, kai ma nan gaba idan ya kasance masu yi din sun haɓaka, kai ma zaka zo ka amfana da
Sosai ma. Kin ga in kika ka koya ma wannan yanzu, ka koya ma wannan, kai ya zan baka yi misali, shi yanzu shine yake yi, to zai zo ya koya ma wani shi ma, still abun ba zai bata ba, ba zai lalace ba. At least ko da kai baka duniya misali, ai ka bar wasu a baya. Wancan shi ma zai zo ya tafi ai, to ya bar wani a bayan shi, haka abun zai ta tafiya, zai ta tafiya.
Haka ne, ba zai zo ya bace a ce mutum ya tafi da ilimin shi bai abin.
Ba zai zo ya bace ba a lokaci ɗaya. Sai dai dole ne gaskiya zai rage quality.
Haka ne.
Kin san da yanayin kai da ka koya, ka riƙe abun da muhimmanci, to wanda ya zo na bayan ka, in ba ka karantar da shi cewa ya riƙe abun da muhimmanci ba, to abun zai dan rage quality gaskiya, saboda zai ga kai, wancan abun da ogana fa yayi, wancan wahala ne fa, ni fa zan rage wannan abun. So in na bayan shi ya zo, zai sake rage wani abun shi ma.
Zan sauƙaƙa shi.
Haka zai ta tafiya, zai ta tafiya, har ya rage quality, har a zo ma babu abun.
Haka ne sosai, haka rayuwar ke tafiya. To idan kuma muka duba a ɓangaren ilimin wannan harka na kasuwancin zamani, tunda abubuwa yanzu kusan suna tafiya da zamani ne, kakan ga irin a makarantu hakan nan akan koyar da ɓangaren kasuwanci wanda ake ce ma entrepreneurship. Yawanci irin a jami'o'i hakan nan da sauransu ana koyar da sana'o'in hannu, ana koyar da su a kasuwanci da sauransu. Kana ganin ya kamata a ce a sa shi wannan koyon wannan ilimin kasuwancin zamani ya kasance cewa an sa shi a matsayin darasi na musamman ko wani course na musamman a jami'a da mutum zai je ya koya saboda ya iya wannan harka sosai, kuma hakan ya amfani al'umma? Kana ganin hakan yana da kyau?
Yana da kyau sosai gaskiya, yana da kyau, don gaskiya makarantu da yawa ma an saka shi wannan abu ai. Dole ma ai shine ma kan gaba yanzu ai. Babu da zaka je makaranta ba sa amfani da kwamfuta suna koya wa mutane irin waɗannan abubuwan. Sosai ma yanzu an sa abun ai, kuma yana da muhimmanci.
To idan muka duba kamar irin ƙasashen waje waɗanda suka ci gaba akan irin waɗannan harka, kamar irin idan muka duba ƙasar Sin, su China, su kamar Turkey da sauransu, wanda suka kasance su ne jigo sosai akan irin waɗannan kasuwanci na yanar gizo da sauransu. Kana ganin yana da kyau a ce matasanmu na nan, kamar a ce gwamnati ta ɗauki nauyin wasu ta tura su ƙasashen waje su je su koyo su zo a amfana da su a cikin ƙasa? Kana ganin hakan zai taimaka?
Eh, gaskiya zai taimaka, Zai taimaka sosai.
Ta wani hanya kake ganin hakan zai taimaka?
E, Bangaren kin ga in aka tura su suka je suka koya, kamar yadda na faɗa, in suka dawo za a sake buɗe musu wannan wurin ne, sai su koyar da mutane na ƙasa, saboda mutane, gwamnati ta rage yawan kashe kuɗaɗen da take tura su a waje. To kin ga ta tura wasu 'yan kaɗan daga ciki sun koya, za a zo a koya ma kuma na ƙasa. Kin ga ta huta da tura wasu again. Wayannan sun ishe ta, za su koya ma saura.
Haka ne. To kamar iyayenmu wanda suka faro da irin kasuwancin gargajiya da wasu dai irin na ƙauyuka da sauransu wanda suke a harkan kasuwanci na gani ga ka ba wani irin yanar gizo ko wani abu. Kana ganin idan ya kasance cewa an haɓaka ta wannan ɓangaren, kana ganin hakan ba zai shafe su ba ko ya cutar da yanayin kasuwancinsu?
Ba zai shafe, ba zai cutar da su ba.
Ta yaya kake ganin haka?
Kin ga already shi kasuwancin da suke yi su na bayyane ne ai. To ku wannan kuma na online ne. Su da suke nasu na bayyane da kuma har gobe har jibi dole ana hada da kasuwancin na bayyane ai. Ba zai yiwu a yi abu online kowanne ba, ba zai yiwu ba.
Haka ne, dole sai an ringa haɗawa.
Dole sai an hada da wani ba online ba, wani online din.
To me yasa kake ganin haka? Baka ganin idan ya kasance cewa gaba ɗaya ƙasan ana komai za a yi shi online, kamar yadda yanzu bari in ba da misali da yanda mutane suka ɓaci da transfer yanzu. Da zaka mika kuɗi ne a baka abu, kowa ya san wannan. Tun har wasu suna ƙi lokacin, akwai wani lokaci baya da aka shiga matsalar irin cashless policy ne ake ce mishi ko menene lokacin ya zamanto cewa shi kuɗin yana wuya, sai ya kasance cewa kowa ya saki jiki da su irin transfer transfer haka nan.
Cashless, eh.
Tun wasu suna ki, zaka zo zaka ce zaka musu transfer ma, kamar irin iyayen mu haka nan, za su ce a su wannan harkan transfer din wani ma sai an tura kila kuɗin ba zai shigo ba da sauransu. Za su ce su sun fi so kawai a ba su kuɗi cash hakan nan su karɓa, a ba da kuɗi a karɓa yanda aka saba yi, su san cewa sun karɓi kuɗin su kamun su baka kaya. Kar ka zo ka tura musu kuɗi bai shigo ba, ana iya samun matsala da irin 'yan damfara hakan nan da sauransu. To sai ya zamanto cewa kowa ya saki jiki da wannan ɓangaren. Yanzu zaka ga maimakon ka yi wahalan ka tashi ka fita sai ka je ka ciro kuɗi, sai ka nemi kuɗi ka miƙa abu, kawai da ka fita ka ɗan daddana abu a wayanka shikenan ka yi transfer. Wani ma za ga bai cika son ma a bashi cash ba, kawai sai dai kawai a mishi transfer. Kowa ya saki jiki da harkan transfer ɗin nan, kuma kusan zan ce mutane da yawa suna ganin hakan sauƙi ne, ta yanda za a yi a tare ka hanya wani sa'in ma a ƙwace kuɗin ka ko wani abu. Ka san kana tare da wayanka, transfer kawai za ka yi, ba ma ka da kuɗin ma bare ma wani ya tare ka ya karɓa hakan nan da sauransu. Duk dai an samu sauƙi ta wannan ɓangaren. To kana ganin idan ya kasance cewa wannan kasuwancin zamanin ya haɓaka, maimakon wahalan zuwa kasuwa ka je a buga ciniki a yi waye waye da sauransu, baka ganin ta online din zai taimaka ya kasance cewa komai ya sauƙaƙa ba tare da an yi wannan kasuwanci na in je in saya a bani in dawo ba?
Kin san online ɗin nan fa wasu suke bata wasu. Akwai ɓata gari a online din. To shi yasa wasu ba sa yarda da abun online din gaba ɗaya. Yanzu kin ga kamar mu da muka saba mu na zamani ne ai, ba tsofaffi ba ne mu ai. To mu mun riga mun yarda da cewa abun daidai ne, ba wani damuwa, kuma duk hanyar da za mu bi mu kiyaye muna yi. Amma kamar su tsofaffinmu da kike magana a kai yanzu, ai su ma kansu yanzu sun daina kasuwa, sun daina yadda su yi kasuwancin direct da kansu, sai dai su hada da 'ya'yansu ai, saboda su suke da ilimin abun. Ko wani abu za a saya ma dattijo a kasuwa, ya fi yadda da ɗaya ya ba ɗan nashi. Ko da online za a saya, shi ya siya da account ɗin shi, komai ya control, iyakaci shi dai a kawo mai abu a gida, ko ma menene, shi dai kawai ɗan shi. Abin da suke yi kenan.
Okay. To amma dai kana ganin dai an haɗa ɓangare biyun ya fi, ko kuma a sauƙaƙa gaba ɗaya kowa kawai a yi ta saya online?
Bangaren biyu kawai duka yayi, duka biyu ɗin yayi. Wanda bai yadda ya online ba ya abun shi direct is okay, haka yayi hakan din gaskiya.
To madalla, a ƙarshe kuma wani shawara zaka ba matasa gaba ɗaya?
Eh, to gaskiya ni shawarar da zan ba ma matasa, a dage da kasuwancin na online din da kuma wanda ba na online din ba, amma na online din shi ya kamata su saka gaba sosai yanzu, saboda ya fi sauƙi. Kasuwancin online ya fi sauƙi gaskiya. Su dage su koya, su koya wa na bayan su, saboda kowa ya amfana.
Haka ne sosai. To mun gode da shawarwari, kuma da fatan matasanmu na gida da na waje za su gani kuma su koya kuma su amfana. To duka duka a nan za mu naɗe tabarman shirin, sai kuma wani lokaci in Allah ya kai mu. A madadin hukumar gidan talabijin na Kaftan Hausa Ni Amina Adamu da na gabatar da shirin, sai kuma bakon namu da muka tattauna da shi akan wannan maudu'i, Mubarak Bala Muradin, nake cewa ku huta lafiya, sai wani lokaci.